Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Karuwar, kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cire wayar yayi a kunnensa, ya zuba mata ido cike da takaici. Ta kashe, ya faɗa tare da komawa ya zauna ya sake latso wayar mom ɗinsa. Sai dai fur ta ki ɗauka. Layin Anisa ya kirawo. Ya kira ya kai sau uku bata ɗaga ba, ya jinjina kai, lamarin Anisa mai girma ne, dole sai ya koyi zama da ita. Ya fahimci yarinya tana da shariya da ƙyaliya. Agogo ya duba, ƙarfe 9:30 da minti 7. Ya san yanzu ma in ya ce zai fita, wahalar da kansa kawai zai yi. Wayar sai sake laluba, ya matso lambar Jimba. Ta ɗaga da ladabi ta ce, "Daren ka lafiya, kiranka alkhairi, ranka shi daɗe. Ina son a faɗa wa mai martaba ina son kwana da matata a yau ɗin nan. Jimba kuma bana son ɓata lokaci," ya faɗa cikin wata kasalalliyar murya mai nuna zallar gajiyawa. Shiru Jimba ta yi tana hasasho ta yanda muradin uban ɗakin nata zai cika. A gajiye ya ce, "Ko ke ma ba za ki iya ba ne?" Saurin saita nutsuwarta ta yi ta ce, "Ranka shi daɗe, an tabbatar fa idan aka saɓa wa umarnin dodo ana iya samun matsala. Zai fi kyau ka bari a yi wankan buɗar kai sai a kawo maka ita." "Ok," ya furta kawai tare da kashe wayarta. Tabbas yau ba shi da sa'a, duk ta inda zai buga tunda Jimba ta ƙi Moza ta ƙi, to ya san dai sai dai ya haƙura da Anisa. Lumshe idanuwansa ya jingina da bango, ya sanya hannunsa ya zare boxer ɗinsa, ya kama kan kaciyar shi yana mulmulawa, numfashinsa na sarƙewa, yana jin daɗin hakan sosai. Da sauri ya saki saboda tunawar da yayi babu kyau. Hakan komawa yayi ya kwanta rubda ciki yana sauke numfashin wahala. Yanayinsa na ƙaruwa, shi kam da can ma da ba shi da auren ya fi samun nutsuwa. Tun da ya yi auren kuma feeling ɗinsa sai ya nunku. Daren ranar haka Abdulahad bai rintsa ba, kwana yayi yana juyi, zuciyarsa na gurin matarsa. Washe gari da safe aka ɗora da hidimar biki gabaki ɗaya. Anisa rayuwa a cikin sabon ahalin da ta tsinci kanta a ciki ta zame mata mai wahala, hatta abincinsu ba ta iya ci. Mom ta fahimci a takure take, ta kira Abdu ta sanar da shi, ya san hakan za ta iya faruwa, shi yasa bai yi mamaki ba. Ya shiga ɗakin, tana kwance ta zuba wa POP na saman ɗakin idanuwa, sai hawaye yake bin kwarin idanuwanta. Tana zan zuciya. Tsayawa ya jikin ƙofar ya zuba mata idanuwa, baya jin daɗin yadda take sakin jikinta sosai. Yanayinta yana bashi tausayi, ya rasa me yayi saura damuwarta. Yana da tabbacin da Hasinan ce haka ta faru da ita, da tuni ta saki jikinta, amma ita duk ta bi ta takura kanta, ta hana zuciyarta nutsuwa. Matsawa ya jikin gadon ya zauna, hannunsa ya ɗora a kanta. "Me yake damun ki?" ya faɗa da muryarsa mai nuna gajiyawarsa. Girgiza masa kai ta, lips ɗinsa ya lasa ya ce, "Okay, kawai burinki ki hana kanki sakat, ki hana ni." Kawar da kai ta, ya jinjina kai ya miƙe. "Kin ci abinci?" Shiru ta yi masa, ya gaji da wulaƙancin ta, ya daka mata tsawa ya ce, "Tambayar ki nake, kin ci abinci?" Tashi ta yi zaune a tsorace ta rushe da kuka. Zama yayi da sauri, ƙirjinsa na ba da wani irin sautin fat fat, ya ce, "Oh God, Anisa, ki yi wa Allah ki daina yi min kukan nan, ba na son sa." Yanda ya yi maganar da ƙaraji ya sa ta ƙara wa kukanta ƙarfi. Zama ya ɗago ta a jikinsa gaba ɗaya ya zaunar da ita a cinyarsa. Ɗago kanta ya yi da hannunsa ya zuba idanuwansa kan fuskarta. Ya ja wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya ce, "Kina jin haushina ne kawai don na kasance mijinki, Anisa? To me laifina a cikin aurenki?" Jan zuciya ta yi, ya buɗe baki zai yi magana ya ji an turo ƙofar. Ya ɗaga kansa ya kalli ƙofar, suka haɗa idanuwa da Maza. Ya yi ƙasa da kansa. "Me yake damunta?" Ta faɗa tana dafa kan Anisa da take ƙoƙarin zamewa a jikinsa. Ya sa hannu ya riƙe ƙugunta ya ce, "Wallahi Mama, har da kaɗaici ma yana damunta. Bata saba da irin wannan rayuwar ba, da ni kaɗai ta saba a garin nan, kuma kun hana ni ita. Da kun bani ita da bata shiga damuwar nan ba." Janye Anisa ta yi daga jikinsa ta ce, "Haka ne, Anisa?" Kaɗa kai ta yi alamar a'a. Ya dube ta da sauri ya ce, "Haba, me yasa kike magana biyu? Ke fa kika ce kaɗaici ne yake damun ki." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Kai dai ka faɗa, ni ba cewa na yi ka zo ka takura mata ba, cewa na yi ka zo ka duba ta." Janye ta mom ta yi suka bar shi a ɗakin, ya taune lips ɗinsa ya ce, "Shikenan, ai za ki yi bayani, ki je ki je." Bata saurare shi ba, mom ɗinsa ma bata kula shi ba tunda ta riga ta san matsalar tasa. Ɗakin baccinsa ta mayar da Anisa, a nan aka ta ci gaba da zama tsayin kwanaki masu yawa. Iyakar dabarar Abdulahad ya magaji ya zuba wa sarautar Allah idanuwa. Duk da wahalar da yake sha, gashi ya ci alwashin daina harka da matan banza, shi yasa abin ya haɗe masa. Wahala sosai yake sha tunda ya balaga, ya san daɗin mace, bai taɓa ɗaukar wata guda ba tare da ya sama wa kansa mafaka ba, amma gashi yanzu ya fi wata 2. Sannu a hankali Anisa ta ware, ta fara sabawa da mutanen da take zaune a cikinsu. Abincinsu ne har yanzu ta kasa sabawa. Abdu ne yake nemo mata abin da za ta ci, yanzu ya zamana ma ya sa an ware mata girkinta, don ba komai take so ba, shine yake mata. Ba ta da matsalar komai sai ta nacinsa da mitarsa. Kullum cikin Kullum cewa yake yi ta bar shi, bata kula da shi. Ta ma fara warewa, sai ta yi masa murmushi kawai. Ita kanta abin ya fara damunta. A ce wata 2 bata san makomarta ba. Ba damuwarta mijinta ba, damuwarta ita ma ta samu ‘yanci kamar kowa. Yau tunda ta tashi ta gyara mom ɗakin, ta yi wanka, ta shirya cikin wasu riga da zani na atamfa. Ta yi kyau sosai. Ta fito daga ɗakin, ta je ta zauna kusa da mom kamar yadda mom ɗin ta sabar mata. Mary ce ta iso, ita ma ta zauna tana matsawa Ani kafar, ta ce, "Mom, little brother fa ba shi da lafiya." Wata faɗuwar gaba ta dirarwa Anisa, gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Mom ta ce, "Ya Allah, me yake damunsa? Kuma shi fa little ba shi da ƙwari, ba shi da aiki sai na ciwo." Narkar da kan Mary ta ce, "Ciwon cikinsa ne ya tashi tun dare, yanzu haka kin ma yana wajensa. Sai da aka kira masa dakta ya zo kansa, ɗazun ma da naje bai san waye a kansa ba." Limshe idanuwa Anisa ta yi, mom ta dafa kanta, "Ubangiji ya bashi lafiya. Tashi mu je mu dubo shi." A matuƙar sanyaye ta miƙe, zuciyarta cunkushe, ruhinta ya yi mata babu daɗi. Tsayawa ta yi a tsakiyar ɗakin, ta rasa ma me za ta yi. Ta ji an dafa ta, ta juyo suka haɗa idanuwa da Mary. Ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin mayar da hawayenta. Mary ta ce, "Me na kuka kuma, matar brother?" Magana da Maryam ta yi sai ta zama kamar ta ƙara mata sautin kukan nata. Ta yi saurin rufe bakinta da sauri. Maryam ta zauna a kusa da ita. Ta ce, "Don Allah me na kukan? Kin san brother baya son kukanki." Kwantar da kanta ta yi ta ce, "Kin ce fa bai san waye a kansa ba. Don Allah ki ce masa yi haƙuri, wallahi ban san da gaske yake zai iya shiga wannan halin ba." Wani kallo Maryam ke yi mata na rashin fahimta. Ta ce, "Dama ya faɗa miki bashi da lafiya ne?" Sake rushewa ta yi da kuka ta ce, "Wallahi tun shekaran jiya ya faɗa min idan ban ji kansa ba zai iya samun matsala. Ni ban san me yake nufi ba. Jiya kuma ya turo min jimba, na ce mata ba zan je ba, shine ta ce min ba shi fa da lafiya. Ni kuma na ƙi yarda, so tun safe nake kiran wayarsa bai ɗaga ba." Kallonta Maryam ta ce, "Amma matar brother, ke wawuya ce. Ni wallahi ban san irin zaman da kuke yi kenan ba. Kawai kin zauna kin biyo tsofaffin nan za su kashe miki miji. Ke wai in tambaye ki, gurin baya yi miki ƙaiƙayi ne?" Sunkuyar da kanta ta yi. Maryam ta ja fasali ta ce, "Me yasa zaki zauna kina cutar da kanki? To ba mijinki ba ne? Ai gashi nan gidadancinki abin da ya haifar wa brother. Yana da matsala, baya da juriya. Ke daga ganin idanuwan brother kin san jarababbe ne. Dole ce kawai za ta sa ya iya kawar maki da kai. Kuma babu dolen bare Allah ya sa masa tawakkali. Dan Allah Dalla tashi mu je ki duba mijinki. Wallahi idan kika bari ya mutu ke ce kika yi asara. Kuma mu a nan al'adar mu idan mijinki ya mutu baki isa ki ƙara aure ba. Dama mu babu saki a tsarin mu, sai dai in dole ta kai dole." Mom ce ta buɗe ƙofar ta ce, "Zaman me kuke yi? Ina jiran ku." Miƙewa suka yi suka fita sashin nata da bata taɓa shiga ba. Suka shiga babban guri ne shi ma an zuba wa filin harabar gidan ƙananun duwatsun wuta manya, bishiyu sun yi girma sun yi masa rumfa. Amma shi simintin nan ne mai duwatsu da ake gogewa a gefe da gefe. Tsakiya kuma duwatsu ne, sai wani green ɗin kafet da aka shimfiɗa dogo tun daga farkon ƙofar har ƙarshe, inda take hangen wata babbar ƙofa da aka rubuta Prince Ahad Palace. Inda aka yi ma gurin kyakkyawan ado da fulawa. An gyara su, sai ƙamshi da wani sanyi mai kashe jiki suke fitarwa. Kawar da kai ta yi saurin yi. Prince Maryam na amsa mata gaisuwar da bororin sashin suke ta kawowa. Suna isa ƙofar fadar, ƙofar ta buɗe, wani ƙamshin daɗi da sanyi ya daki Anisa. Mom ta shiga, Maryam ta ce, "Matar brother, ki shiga fadar ki ce mijinki na ciki." Gaba ɗaya jikinta nauyi yayi mata, da ƙyar take ɗaga ƙafarta tana bin falon da kallo. Iyakar kallonta bata san da wacce kalma za ta fasalta haɗuwar falon ba. Manyan hotunan kakansa da babansa da mom ne a maƙale jikin frame ɗin. Saka hotunan ɓangaren yamma, an saka hotunan ɓangaren yamma, ɓangaren gabas kuma nasa ne da Anisa. Cak ta tsaya tana kallon hotunan da matuƙar mamaki tace, "Kai, ya aka yi wannan hoton suka zo gurin Abdu?" Murmushi Maryam ta ce, "Kina mamaki ne? Matar brother, ba fa ƙaramin kamu kika yi wa brother na ba. Waɗannan ma ai ba komai ba ne, sai kin shiga falonsa zaki tabbatar da ya cancanci kulawa daga gare ki." Bata ƙara cewa komai ba, mom ta buɗe wata ƙofa cikin ƙofofin biyun da suke cikin falon ta sanya kai suka bi ta. Wani falo ne saɓanin wancan, shi wannan akwai kujeru asalin royal 'yan ubansu. Shi ma da manyan hotunansa biyu, nata uku nasa, sai wani guda ɗaya da suka yi shi da ita da Hasina. Ta zuba hoton idanuwa ta haɗiye wani yawu mai ɗaci. Ta ji mom ta cewa, "Shigo mana Anisa." Bayan wannan falon sai da suka buɗe wata ƙofa suka shiga. Ƙaramin falo ne da ya ci uban haɗuwa kamar yadda Maryam ta faɗa. Hakan ce ta faru, ta kowace kusurwa hotonta ne, wanda kyamara ta ɗauka da wanda hannu ya zana. Duk inda ka juya su ne zaka gani. Ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta tsaya cak cike da mamakin al'amarin Abdu. Yaushe ya tara waɗannan hotunan nata har ya zo ya baza su a gidansa haka?
Ba ta da amsa. Kafin ta yi tunanin nemo ta, ta jiyo muryar King yana cewa, "Ina matar tasa?" Mom ce ta ƙwala mata kira, ta amsa ta shigo da sallamarta. Yana kwance saman wani haɗaɗɗen gado ƙarshen haɗuwa, ɗaure da drips a hannunsa. Ta ja ta tsaya, zuciyarta na bugawa kamar za ta faso ƙirjinta. Tsabar tashin hankali, abinka da mai arhar hawaye, take hawaye ya fara yi mata zarya a idanuwanta. Ya sarƙe cikin nasa, ya miƙa mata hannu, ta yi ƙasa da kanta a wahalce cikin zafin ciwo. Ya buɗe bakinsa ya ce, "Ba ta tausayi na King, na faɗa mata zan sami matsala ta ƙi tausaya min." Hannunsa ya sa ya cizge allurar drip ɗin ya ce, "Ba shi nake buƙata ba King, ka ce ta zo gare ni don Allah." Miƙewa ya fara ƙoƙarin yi, da sauri Abdulmunaf ya riƙe shi ya ce, "Ka bar ni na je gare ta tunda ita ba za ta zo ba." Murmushi King ya yi, ya matso ya riƙo hannunta, ta taka a hankali suka isa gare shi. Ya wawuro hannunta da hannunsa da ke zubar da jini, ta yi saurin damƙe gurin ta ce, "Kaga ka ji wa kanka ciwo Abdu, me yasa?" Lumshe idanuwansa ya ɗora kansa a saitin mararta ya ce, "Za ki bani ko?" Kallonsa ta yi gaba ɗaya a ɗarar take ta ce, "Me?" Zuciya ya ja ya kai hannunsa saitin gabanta ya ce, "Nan." Juyawa ta yi ta ja numfashi, ganin daga ita sai shi, ya janyo ta ta faɗa jikinsa ya haɗe bakinsa. Ya sauke wani wahalallen nishi yana jin wani sauƙi na saukar masa. Ya sanya hannayensa biyu ya zagaye ta, ya lumshe idanuwansa yana tsotsar harshenta da lips ɗinta. Ita ma lumshe idanuwa ta yi, jikinta ya ɗauki kyarma lokacin da ta ji hannunsa cikin rigarta. Zare bakinta ta yi daga nasa ta ce, Don Allah Abdu, tsoro nake ji." Buɗe idanuwansa ya tar akan ta, ya ture ta gefe, ya yi yunƙura da ƙyar ya miƙe, ya zare doguwar rigarsa da ke jikinsa. Ya cire boxer ɗin wandonsa ya duro a gadon yana layi, ya yi maza ya dafa bango ya danna wa ƙofar key ya dawo, har yanzu bata buɗe idanuwanta ba. Ya kwanta ya ce, "Tashi." Buɗe idanuwanta ta yi suka shiga cikin nasa ya ce, "Ki cire komai naki ki zo ki sha min dick ɗina." Wani tsoro wani zaro ido ta yi, ya haɗe rai ya ce, "Kada ki yi min jayayya, ke kika fara wahalar da ni. Ke kika fara wahalar da ni, shi yasa ni ma zan miki. Yasa zan fanshi haƙƙina na wata 2 da kika samu ɗaurin gindi kika danne haƙƙina." Rauro ta yi da idanuwa, "Wallahi ban san da gaske kake ba, don Allah ka tausaya min, kada ka wahalar da ni irin ranar nan." Murmushe idanuwansa ya ce, "Ba ni da ƙarfin da zan iya, ke ce za ki yi komai, idan kin so sama wa kanki sauƙi ki tashi ki cire ki zo ki ci ni." Toshe kunnuwanta ta yi, ya lashi lips ɗinta ya mata shiru, ganin ya haɗe fuska ya sa ta miƙewa ta fara zare kayanta tana sharar hawaye. Ya zubanta idanuwa bayan ta cire kayan ya nuna mata bra ɗinta. Bata ga wasa a fuskarsa ba, hakan nan ta cire ya kuma nuna mata pant ɗinta. Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Don Allah." Tsawa ya daka mata ya miƙe ya ce, "Saboda kin ga ina wasa da ke kika raina ni, ina baki umarni kina Musa min, why?" Miƙewa ta ta zare pant ɗinta, ya ja numfashi ya zuba mata idanuwa yana kallon kyawunta. Tunda yake bai taɓa ganin halittar take da kyau a tuɓe ba sai a nesa. Hannu ya miƙa mata ya ce, "Zo nan." Takawa ta yi idanuwanta a rufe, ya yi murmushi ya ce, "Buɗe idanuwanki ki kalle ni." Cikin kuka ta ce, "Ba zan iya ba." Rufe mata baki ta ji yayi, ya haɗa bayanta da gabansa, ya kwantar da dick ɗinsa a bayanta, ya ja wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya damƙi bobs ɗinta ya ce, "Ah Anisa." Bankare ta ya cafki nipples ɗinta da bakinsa, jikinsu ya ɗauki wata irin rawa a tare. Ganin ƙafafunsa suna neman gaza ɗaukar sa ya ɗaga ta ya ɗora a gadon ya rinƙa shafa ta, jikinsa na ɓari yana bin kowace kusurwa ta jikinsa yana sunsunawa yana jan numfashi. Sake kama nipple ɗinsa ya yi ya sake murzawa yana tsotsa, zafi take ji sosai, ta taɓe baki za ta yi kuka, ya ɗora mata hannu a baki ya ci gaba da tsotse ta. Janyewa ya yi a jikinta ya ɗaga ta ya sanya mata cikakken nipple ɗinsa mai faɗi a bakinta ya ce, "Oh Anisa, sha min." Cirewa ta yi a bakinta ta ce, "Ban iya ba." Janyewa ya zuba mata idanuwa, ta fara bashi haushi. "Ke baki iya komai ba," ya faɗa yana miƙewa ya ce, "Koya zaki, ba zan jura ba. Ba zan juri ban iya ba, babu wanda aka haifa da iyawa." Yana faɗin haka ya kama penis ɗinsa ya saita a bakinta ya ce, "Ki sha min." Turewa ta ya kuma danna mata, ta kuma turewa, ya ja ta ya kwantar da ita, ya buɗe cinyoyinta ya danna penis ɗinsa a gabanta. Da ƙarfi ta saki wata mahaukaciyar ƙara, ya yi saurin rufe mata baki, jikinsa na ɓari yana ƙara danna penis ɗinsa cikin jikinta. Ƙanƙame shi tayi tana cewa, "Wayyo Allah Abdu, wayyo zaka kashe ni, zafi Abdu zaka kashe ni, wayyo baba, wayyo mama, wayyo mom." Rufe mata baki yayi da hannunsa, duk wata gaɓa ta jikinsa rawa take saboda tsabar jarabar da ya tara, sai wani nishi yake yi da gurnani. Ita kan banda ƙaƙarin amai babu abin da take, tana ture shi tana kuka tana masa magiya yanda yake sukuwa a kanta sai da ta ji kamar yana zare mata rayuwa. Gashi ba ma a hayyacinsa yake ba bare ya ji magiyarta. Ya ɗauki fiye da awa guda a samanta. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka fara yi ne ya sa shi dawowa hayyacinsa, ya ja wata ajiyar zuciya ya yi ƙasa da kansa ya zuba wa fuskarta idanuwa, duk ta dame kwalliyar da hawaye. Ya miƙe ya nufi bathroom ya haɗa ruwa ya ɗauke ta.
Ya sa ta a ciki ta saki ihu, ya ja tawul ya ɗaura ya fito yana tambayar.